Kullum nikan ce da annabta bata kulle ba, da Shehu Ɗahiru Bauchi annabi ne. Amma tun da an kulle annabta, sai mu ce to Shehu ya cika dukkan matsayin da namiji ka cikawa zuwa ga Allah. Fesa Abubakar Abubakar ya ga ni ɗaya ne daga cikin kwamishinonin National Hajji Commission a Najeriya.
Ya kuka ji da wannan rana?
To alhamdulillah ala kulli halin, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Allah shi yadda shehi kuma ya albarkaci rayuwar shi wajen shekara 98, kuma ya karɓi abin shi jiya. Ba abin da za mu yi illa mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya saka mu shehi da alkhairi ga ayyukan da ya yi. Ya raya zukata, ya raya masallatai, ya raya addini, ya ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, ya zama halshen Shehu Ibrahim zahiran wa batini. Daɗin da muka ji na Shehu Ɗahiru bai taɓa tsayawa ba, bai taɓa jan burki ba, bai taɓa karkata ba. Ya zama na Allah 100%, ya rigantu da sifofin Shehu Ibrahim har ya koma ga Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya albarkaci bayan shi. Muna ta'aziyya ga 'yan uwa 'yan ɗariƙar Tijaniya, muna ta'aziyya ga 'yan faila, muna ta'aziyya ga halar Shehu Ibrahim Inyass, muna ta'aziyya ga musulmin Najeriya baki ɗai, bal muna ta'aziyya ga musulmin duniya baki ɗaya akan wannan rashi. Allah ya tsaya mana matsayi ne.
Tsawon lokacin da ka ɗauka kana hulɗa da shi, waɗanne kyawun halaye za a ce ka koya daga marigayin?
Wallahi kusan dukan irin halayen da muka gani ga Sayyidul Wujudi, waɗanda sun ka gangaro ga Shehu Tijani, waɗanda sun ka gangaro ga Shehu Ibrahim, mun gane su ga Shehu Dahiru Bauchi. Shi mutum ne mai haƙuri, shi mutum ne masani Allah, shi mutum ne mai tsaya ma Allah. Akwai misalai da yawa waɗanda babu lokacin bashe su. Akwai wata rana da wani mutanen ƙauye suka gayyace shi, ni kira shi yana dawowa da umra, yana sauka nan Bauchi, ya taka mota har Sokoto. Ya zo ni gaya masa, ya shehu, garin nan ba wurin kwanan irinka. Ya ce da kuta ba sai mu kwan masallaci ba. Muka je cikin wannan ƙauye, shehu ya kwanye musu wa'azi ya dawo. Tsakani da Allah baya jiran komai in ba Allah ba. Saboda haka shehu shehu ne, ya cika dukkan sifofi na shehuntaka. Kullum nikan ce da annabta bata kulle ba, da Shehu Ɗahiru Bauchi annabi ne. Amma tun da an kulle annabta, sai mu ce to shehu ya cika dukkan matsayin da namiji ka cikawa zuwa ga Allah. Allah ya saka masa da alkhairi.
Da me za a ke tunawa da shi?
Da komai, Qur'ani, tafsiri. Munan mun daɗe muna jin ana cewa Shehu Ibrahim na tafsiri, amma tafsirin ya zo muna wanda Shehu Ibrahim ka yin shi ba mu samu ba sai ga Shehu Dahiru Bauchi, saboda ya yi fana'i cikin shehu ta yadda ko misali ya buga in ka bi za ka ji daga shehu ya ɗebo shi. Shi yasa shi bai da nashi da kayan magana zai ce ma Shehu Ibrahim can ya ciro, can ya kamai suwa, kuma akan haka ya rayu, akan haka ya koma ga Allah. Saboda haka ba za mu mance da Shehu Dahiru ba har abada ga irin hidimar da yawa faila da wadda yawa addini.